Wato akwai abin da nake so mu tattauna da shi, mu tattauna a kansa a cikin wannan dare. Idan mutum ya kalli taron cincirin da jama'an da suka haɗu a wannan wuri, idan ya lura zai ga kashi 80 ko kashi 90 a cikinsu matasa ne. Kun san daga inda Izala ta kwashe wa mutane ƙafafu, sunna duk inda ka samu matasa ne a ciki. Ita bid'a matasan sun ƙare. Yanzu wayanda aka bari duka 'yan waƙo shaya'ibi shayab wa daharu bin nasi qulab. Amma matasa yanzu sun ɗauki bid'a ƙauyanci ne. Matashi ko bai karatun addini ba, da wuya inda ya waye yana hudda da jama'a, balle ai sa'a ya je makaranta ko ta boko ne kuma ya rubuta jarabawa ya ci, bai saci ansa ba, to da wahalar gaske kaga ya rungumi bid'a ya kama yana tafiya tare da ita. To bisa wannan matasa, akwai buƙatar mu muku wani kira na musamman a cikin wannan dare domin ku gane alƙiblar da ya kamata ku sa gaba a daidai wannan lokaci da muke ciki. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wato babu hatsari kaman kana matashi amma a same ka baka da wata sana'a, baka da aikin yi, kai ɗan zaman kashe wando ne kawai, permanent member a dabar shan inuwa. Daga matsalar da muke fama da ita, matasanmu da dama sun zama gayu. Shi kuma gaye yana da matsala. Gaye bai taimakon uwarshi, gaye bai taimakon baban shi. Gaye tsohuwa in ta aje yan naira 50 ɗinsa a ƙarƙashin fulo yana iya gaba da ita. Gaye yana iya sace agwagwan mutane. Gaye da ƙaryar tsiya, ya samu 'yar mutane ya bushe mata kunne. Ga mutumin kirki, uban yana so ya bashi, ita kuma yarinya ta ce sai zigi. Shi kuma zigi ba sana'a, zigi babu sadaki, zigi ba akwati mai taya, zigi babu a ɗaki da za a ji amarya, zigi bai san yadda zai yi da bakalle da bag ba, zigi babu atamfa, zigi shi zigi shi zigi zigi ne kawai. An samu matsala ko ba a samu matsala ba? To wannan shine babban bala'in da yake damun mu a halin yanzu. Wannan kuma ya buɗe ƙofa ta barna da yawa, ya sa 'yan siyasa sun mai da matasan mu tsuntsayen shehu. Yau idan wannan zai tafi kamfen, sai a kwaso su, a ba su ƙwaya da bula da ashana, su shaƙi wiwi, su je su yi ta hauka. Gobe in wancan zai je, shi ma ya kwasa ya tafi da su. Ƙarshe kuma idan aka kafa gwamnatin, za ka ga babu ruwan gwamnatin da su, ba za ta ɗauki matakin da za ta inganta rayuwarsu ba. To kai idan an ce ba a son ka, kai ya kamata aƙalla ka so kanka. Matashi, akwai abubuwa da dama da ake da buƙatar matashi ya yi. Daga cikin abubuwan da ake buƙata matashi ya yi, akwai manya-manya guda biyu da suke da muhimmanci ƙwarai da gaske. Abu na farko shine neman ilimi. Idan muka yi magana akan neman ilimi, ya kasu kashi biyu. Ilimi na addini shine ilimi wanda ya fi girma, ya fi kowane ilimi muhimmanci. Me yasa ilimi na addini ya fi muhimmanci? Saboda da shi ake kore jahilci. Da za ka zama lauya, ana ce maka barista, learned gentleman, ko ka zama injiniya, ko ka zama geographer ko astronomer, ko ka zama wato ainihin embryologist, ko ka zama wato wani business administrator, ko wani wato mai kama da haka, ko architect ko wani abu, idan dai baka san addini ba, to a tabaran musulunci idan an zo ƙirga jahilai za a sa sunanka. Ba a cire ka daga jahilai sai lokacin da ka san addinin musulunci. Kun san wani lokaci za ka sha mamaki, sai ka ga wani lauya yana ɗaga allon kafaɗa, ana ce masa learned, ana ce masa barista, learned gentleman, sai ya kalli alarama mahaddacin Qur'ani sai ya ce masa illiterate. Wai alarama illiterate ne saboda shi barista ne. Shi kuma da zaka bashi Qur'ani, bai ma san kan Qur'anin ba balle kafafun shi. Yana iya riƙe Qur'anin upside down. An taba zuwa ana tafsirin Ramadan, wani alhaji an ɗauko Radul Azhan ana karanta tafsiri da shi. Ana can wajen Suratu Hudu, shi kuma yana Suratu Dukani nan ya buɗe, saboda bai ma san surar da ake yi ba. Ana cikin yi sai aka samu kuskure na ɗabi, sai aka ce akwai gyara. Malam mai tafsiri ya gyara, shi ma alhaji ya karɓi aran biro ya daidaita tabaransa, ya samu wani wuri ya soke. To kenan baka korewa kanka jahilci, dole sai ka samu ilimi na addini. Ilimi na addini shine daraja ta ƙololuwa da ake so a samu. Saboda haka matashi, matasa a duk inda kuke, Muna so mu gan ku, rule number one, ka'ida ta farko, kun makalkale wa malaman sunna, kun dukufa ka'in da na'in wajen neman ilimi. Idan Suratul Fatiha da kake karantawa a sallah tana da tangarɗa, kada ka damu, samu malamin da ya iya karantawa da kyau, samu wani Alaramma da ya iya karanta surar da kyau. Kullum ka je a koya maka aya ɗaya, duka ayoyinta guda bakwai ne, a cikin kwanaki guda 7 ka riga ka iya. Ilimi daraja ce ta ƙololuwa da ɗan adam yake samu. Malamai sun ce daga inda za ka gane daraja da martaba ta ilimi shine ilimi siffa ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Ya za ka gane wannan? Allah Maɗaukakin Sarki, in kana karanta Alƙur'ani mai girma, za ka ga ya kira kansa da Al'alim, ya kira kansa da Al'alim. Ina za ka samu wannan? Allah rama, mu fara da Suratul Baqara. Sai Allah Maɗaukin Sarki yake ba mu labari dangane da mala'iku. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Wane ne Al'alimul Hakim a cikin wannan aya? Duk malaman musulunci sun yi ittifaki Allah ne. Kenan ilimi siffa ce ta Allah. Kasancewarsa siffa ta Allah, ya samu daraja ta ƙololuwa ko bai samu daraja ta ƙololuwa ba? Wani wurin za ka ga Allah sai ya kira kansa da Alim, Alim, kamar inda ya ce alimul gaibi.
عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
Ya sake cewa alimul gaibi wa shahada.
عالم الغيب.
Fata'ala amma yushrikuna.
عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
Ya sake cewa alimul gaibi fala yuzhiru.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Wani wuri in ka karanta sai ya zo da siga mubalaga, maimakon ya kira kansa da alimu ko alimu, sai ya kira kansa da allamu, sifa mubalaga. Ka karanta wata aya mai kama da wannan a farkon karatun ka, alarama.
قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب.
To ƙara matsawa gaba a sura, sai ka je dab da bakin boda, akwai wani allamu a can gaba. Iz qala Allah
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب.
Yace qul inna rabbi yaqzifu.
قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب.
Wane ne allamu, allamu, allamu da ke cikin wayannan ayoyi? Allah maɗaukin Sarki. Malamai suka ce darajar ilimi da za ka gane girmansa da darajarsa shine ilimi siffa ce ta Allah maɗaukin Sarki. Bayan wannan, ilimi siffa ce ta annabawan Allah maɗaukin Sarki. Ya za ka gane wannan? Allah da ya zo yana magana akan Annabi Musa alaihi salam, sai ya ce walamma balaga ashuddahu wastawa.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Da ya zo magana kan Annabi Yusuf sai ya ce falamma balaga ashuddahu atainahu.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Annabi Ayuba Allah ya ce wa innahu lazu ilmin lima allamnahu.
وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Annabi Dawud da Annabi Sulaiman Allah ya ce wa laqad atayna Dawuda.
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
Me suka ce, alarama?
وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Idan ka karanta annabawan Allah maɗaukin Sarki gaba ɗayansu, za ka same su masu ilimi ne kamar yadda Allah maɗaukin Sarki ya siffanta su. Malamai suka ce shi yasa siffa ta ilimi kowa yana santa, babu wanda baya son siffa ta ilimi, ko akwai shi? Yanzu idan mutane guda biyar suna tafiya, sai ka ce ala gafarta malam, duka za su waiwayo ko ba za su waiwayo duka ba? To amma idan ka ce jahili, wa zai waiwayo? Ba ku an samu ba. Idan na zo na taba shi na ce kai da kai nake jahili, yaya? Ai yana waiwa in ya duka hannu, ya dunkula hannu, one blow. Kenan wannan yana nuna ilimi siffa ce Da kowa yana santa a duniya saboda siffa ce mai daraja. Shi yasa ba a iya batar da kai sai an mai da kai jahili. Daga sanda aka raba ka da ilimi, to ka zama batacce, an gama. Saboda yanzu ku lura da abubuwan da suke faruwa. Yanzu idan ba an mai da kai jahili, an rena maka hankali ba, wai sai a ce maka wai ga wani waliyi wai ya bayyana a ɗakin wata mata. Ya faru ko bai faru ba? Akwai waliyin da aka ce ya bayyana a Bidda a ɗakin wata mata. Ya bayyana a nan Kefi a ɗakin wata mata. Ya bayyana a Bauchi yana zazzara ido a ɗakin wata mata. Ya bayyana a Zaria a Kusfa a ɗakin wata mata. Ya bayyana a Lagos a Agege a ɗakin wata mata. Ya bayyana a Lafiya a ɗakin wata mata. A ɗakin wata mata. To kaga da farko dai an mai da kai sakarai. Me yasa na ce an mai da kai sakarai? To dakata, na ji yayi karama ya fito a ɗakin. To in dai waliyin gaskiya ne, me yasa bai fitowa sai a ɗakin matan mutane? Me yasa? In waliyin Allah da Annabi ne, me yasa bai bayyana a masallaci ba? Me yasa bai bayyana a wani majalisi ba sai a ɗakin matan mutane? Na faɗa musu ran da na je Bauchi, na ce ba matsala, ban hana shi shiga ɗakin matan mutane ba, amma dai ni ina ba shi shawara kai ya kuskure ya shiga ɗakin matata. Wannan shawara ce na bashi. In kuma ya ce ba haka ba, ga fili ga mai doki. Radda ya kuskure ya bayyana ɗakin matata, kaga wannan sai an mai da kai jahili baka san addini ba kamin a maka wannan. In ba an mai da kai jahili baka san addini ba, ya wani kawai zai zo ya ce ya gafarta maka? Wai kawai mutum ya zo ya tsaya, wai daga nan zuwa nan na gafarta muku duk ku zama yan aljanna, ko kuma saura nan ku jira sai na sake dawowa. Wai shikenan wa'anda aka ce an gafarta musu su ta tsalle suna murna. Wai wa'anda aka ce su jira, wai su kuma su fashe da kuka, ana Allah sarki, ku yi haƙuri, abun rabo ne. Yanzu in ba an same ka jahili ba zai yi ama wannan. An samu wani wali ya je wani gari, wani malami, wai shi wali ne, aka kawo masa abinci a nan cikin jihar Borno. Wai sai ya ce wai ba zai ci ba. Aka ce me yasa? Ce mu auliya wani Allah ba mu cin abinci. Garin yana kusa tsakanin bodar jihar Gombe da jihar Borno. Ba ku cin abinci? Ya ce ba mu cin abinci. Aka ce ya kuke rayuwa? Ya ce eh to ni a shekara nakan ci rogo sau ɗaya, amma shi ma rogon wanda wuta bata taba ba. Aka ce Allahu akbar, auliya wani Allah, Allah ya ƙara wa shehu karama. Sai ce to amma akwai karama da nake da ita, ni in na ci tuwo na rage, to duk wanda ya ci sauran dan aljanna ne. To kuma garin nan an samu mutanen kirki da yawa, ina so a samu yan aljanna da yawa, ba zan ci abincin ba, amma zan bi kowane kwano in yi loma ɗaya tak. Kwanukan tuwon sun fi 40. Wai sai aka tsaya ana kallon shi ana mamaki. Shi kenan sai ya biyo layi, kowane kwanon tuwo sai ya danna katuwar loma da yankan nama ɗaya sai ya tura ya haɗe. Ya ce kun gani loma ɗaya na ɗaya, sai ya sake tsallaka kwano na gaba, sai ya sake danno kan wata loma sai ya tura sai ya haɗe. Ya ce kun gani ɗaya. Wai kuma ƙarshe wai kowa in ya ɗauki kwanon tuwon sai ya tafi gida, wai sai ya ce Allahu akbar, wani abu sai waliye, wallahi loma ɗaya. A loma ɗaya, ai loma ɗayan da ya a wannan kwanon ne, bayan wannan kwanon ziyaris ana za kwano yayi ɗaya, ana za kwano yayi ɗaya, additional kwano yayi ɗaya, 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1. Yanzu idan ba an mai da kai jahili ba, ya za a yi maka wannan? Daga sanda aka mai da kai jahili, yanzu in banda jahilci ya za a yi mutum ya samu kuɗi ya kashe kuɗin shi, sannan sai ya je ya samu malamin duba, wai ya ce wai a taimaka mashi da maganin rariyar hannu, wai in ya samu kuɗi ba su zama. Kuɗin ba faɗi suka yi ba, kashewa yi, ya ɗinka babban riga ya ce fa ne ya wa mata hidima, wai kuma wai in ya samu wai ba su zama, a taimake shi da maganin rariyar hannu. Malamin dan ya rena mar hankali sai ya ce kawo hannunka, in ya mika hannun sai ya masa rubutun banza da wofi, ya ce to lashe, sai ya lashe, sai malamin ya ce to 15,000, sai ya ƙara cire 15,000 sai ya ba da. Rariyar hannu ta ragu ko ta ƙaru? Kaga da a ce yana da ilimi, da ya san kafintoci suke Da maganin rariyar hannu ya je su masa asusu, ya rinka zubawa a ciki, ya ga kuɗin za su taru ko ba za su taru ba. Wannan duka ba a samu nasararsa ba sai da aka mai da mutane jahili, aka hana su karatun addini. Shi yasa yanzu aka samu ɗan boko a nan Abuja ya kai matsayin permanent secretary a scale na federal government, albashinsa watakila ya doshi naira miliyan 1 a wata ake biyan shi albashi. Ga katuwan mota, ga katon office, ga tile, ga terrazzo, ga split air condition, ga refrigerator an cika da kayan zaki, ga one seater, two seater, three seater, ga leather chairs, ga motar gwamnati, ga. Amma wai kuma sai ya gan shi ya shiga wani lungu, ya je wani ƙauye, ya samu wani boka. Shi in zai karya da safe sai an haɗa mai shayi mai kauri da madara da Ovaltine da Bournvita, sai an haɗa masa kwai da omelette, sai an haɗa masa kidney da liver sauce, a haɗa masa da coca os, sannan zai yi breakfast. Shi wannan ɗumame yake ci bokan a ƙauye ya sha koko. Shi wannan da permanent secretary bai shan ruwa sai Swan Water ko Faro ko Ragolis ko Eva ko Mai Iyali ko Paradise ko. Shi kuma wannan ruwan drum yake sha ya rayu. Wannan ya wanke rigarsa kalkal ta sha sitati. Shi kuma wannan bokan wandonsa ya yi sifirin. Amma wai saboda tsabar rashin hankali, kun san me ya kai shi wajen bokan? Wai bokan ya taimaka mashi ya samu duniya. Duniya ya je nema wajen wannan bokan. Yanzu da Allah ba ya zama jahili ba, wannan zai taɓa yiwa? Shikenan boka ya ce babu matsala, za ka ƙara samun girma da ɗaukaka. Sai ya kawo masa wata addu'a shafi 7, ya ce to wannan sai ka yi tsayuwar wata, kanka ƙasa ƙafafunka sama, sannan ka karanta. Famanin sakatare ce to ina ni da iya tsayuwar wata in karanta takarda shafi 7? Boka ya ce ba matsala, akwai wa'inda za su yi, kawo naira 250,000, kuma sai ya ƙirga ya bayar. Akwai ɗan bokon da ya je wajen boka saboda bokan ya daina masa hankali, wai sai aka ce ya je ya samu bahagon bera. Wai bera amma bahago. Ka ji wani da rashin hankali. Bahagon bera. Ya ce ala gafarta malam, ya zan samu bahagon bera? Ce ba matsala, muna da waɗanda za su samu, kawo 500,000. Kuma ya ƙirga ya ba da. Akwai wanda aka ce samo kwaguwa wacce bata karya ba. Ya salam. Saboda an samu me? An samu jahili. Kuma kusa abin da zai ƙara baka haushi da wannan jahili, yana zaune tare da bokan. Bokan yana bashi labarin abin da zai faru wata 3 mai zuwa, sai ya ɗauke wutar lantarki. Sai boka ce inna lillahi, sai ya fara laluben ashana. Wai bai gane cewa da bokan nan ya san abin da zai faru wata 3 masu zuwa, ai ya kamata ya san abin da zai faru minti 3 akalla masu zuwa, ya kunna fitila saboda ya san sauran minti 3 a ɗauke wutar lantarki. Idan Alhaji ya ce ya ka ɗauke wutar lantarki, ya ce ranka ya daɗe, saura minti 3 a black out, ka san mu muna hangen abin da za a yi nan gaba. Minti 3 na cika on zero sai aka ɗauke wuta. Kaga sai ka sa ran ya san abin da zai faru wata 3, amma bai san me zai faru minti 3 masu zuwa ba, kuma ya baka labarin abin da zai faru wata 3 masu zuwa, kuma ka yadda. Me zai kawo wannan in ba ka zama jahili ɗibgagge da kiki ba? Yanzu idan ba an mai da matasa jahilai ba, ku lura da yadda malaman bid'a suke yi. Yanzu malamin bid'a sai ya zo garin nan da alkyabba, sai ya goge ta ko bai goge ta ba, sai ya tsaya sai ya rinka karanta muku karamomin iyayen shi. Ya ce babana mahaddacin Qur'ani ne, kakana hafizi ne, kakan kakana hafizi, ƴaƴana guda 40 duka hafizai, da bazawara da mai aure duk hafizai ne. Yanzu ma wai har da ƴan shekara 3 ko wai karama ta kai, yanzu ma akwai ƴan shekara 3, wai ita ma ta haddace Qur'ani, bata iya magana ba wai amma hafiza ce, ba ta fara magana ba wai amma ta zama hafiza. To tambaya nan gurin, ala gafarta malam, in dai akwai adalci, me yasa kai ka tara 'ya'yanka a ɗaki har yau gashi ka ce wa duniya wai kana da 'yan shekara 3 bata ma iya hadda ba, amma ka koya mata Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi ta haddace, ko magana bata iya ba? To ya aka ka ɓoye 'ya'yanka kake koya musu Qur'ani, 'ya'yan talakawa kuma ka ɗauko su karataya musu kowa carbi a wuya, sai ka ce inyamurai, ka ce su ta zikiri, sai an ce musu mahaukata akan titi? Akwai gaskiya a cikin wannan harka? Tun da dai kai 'ya'yanka ka ce hafizai ne, kana ta yawo da yara ƙanana, duk da mun san damfara ce da 419, Amma kana ta zagayawa da su, kana cewa alarammomi ne, shine karama gidanku. Dan me baka ba 'ya'yan talakawa wannan karama ba, su ma su rinke haddace Qur'ani? Amma 'ya'yan talakawa sai ka ce musu ku ta zikiri, sai an ce kun haukace. Kawai a rataya wa yaro carbi a wuya da tuntaye, sai ka ce inyamuri, yana tafiya yana Allahu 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 Allahu. Akwai gaskiya a ciki? Ba ka yi kama da 'yan siyasa ba da suke kwashe 'ya'yansu su kai Turai karatu, su mai da 'ya'yan talakawa 'yan banga. Kai ma ka mai da 'ya'yan talakawa 'yan banga, ka mai da su mawaka. Wai iya abin da za a yi shine a zagi Ahlus Sunna, a zagi malaman Ahlus Sunna. Kuna jin dan mutum ya zagi malaman Ahlus Sunna muna da bakin ciki, muna da damuwa? Ai dan ka zagi malaman sunna mu bamu da matsala, ka yi shari'a da su gaban Allah, baka mana laifi ba. Mu in kana so kai maganin mu, aya zaka kawo ko hadisi, ka kafa hujja kan abin da muke faɗa. Daga lokacin da muka hada su da bango, ba su da aya, ba su da hadisi, mun musu hands up, hands down. To daga nan ne da abin ya gagara, yanzu sai aka bar sai dai mahaukata a gari. Yanzu mahaukata aka bari, mutum ya ɗabi Ƙur'ani ya ɗora a kai, ya ce ya Allah kar ka bari in sauke, in ka bari na sauke ya Allah, ya Allah in yan izala ba kafurai ba ne, kamin in sauke Ƙur'anin nan Allah kai dugu-dugu da ni, Allah kai dugu-dugu da ni, Allah. To na ji na ɗora Ƙur'ani a kai na ce ya Allah in izala gaskiya ne Allah ka halakar da ni. Sai na sauke Ƙur'anin, Allah bai halakar da ni ba. Wannan shi yake nuna na kawo hujja? Wannan shi yake nuna izala ba gaskiya ba ce? Idan ka ce wannan hujja ce, ai wannan hujjar kafiran Makka suka fara kafa irin wannan hujjar. Hujja ce ta kafiran Makka da ba su da hujja gaba ɗaya, sai suka dawo kan irin wannan hujjar. Su Ƙur'anin ne ma gaba ɗaya suka ce in gaskiya ne Ƙur'ani Allah ya daga daga da su. Wa iz qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Yayi dan gari. Allah ya halakar da su.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
To kaji kai mahaukaci.
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Wa hum yastaghfirun. Kafirai suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana karanta Qur'ani, suka ce ya Allah, in dai wannan Qur'anin da ke hannun Muhammadu da gaske kai ka saukar da shi, ya Allah ka mana ruwan duwatsu kamin mu bar wurin nan. To sai Allah bai musu ruwan duwatsu ba. Kenan Qur'anin da Annabi Muhammadu yake karantawa ya zama ƙarya? Kenan Qur'anin Annabi Muhammadu ba gaskiya ba ne? Ha. Da ka ɗora Qur'ani ka rantse ka ce ya Allah in yayin zala ba kafurai ba ne, Allah ka sauko min bala'i, sai bai sauko da kai maka da bala'i yanzu ba. Wannan shi yake nuna izala ta zama ba gaskiya ba, ba gaskiya take karantarwa ba. Da kafiran Makka suka ce in Qur'ani gaskiya ne Allah ya musu ruwan duwatsu daga sama kamin su bar gaban Annabi, kuma suka tafi gida lafiya, Allah bai taba su ba, bai musu komai ba, ya ba su abincin dare, ya ba su breakfast da lunch da dinner, suka ci gaba da miƙe kafa. Wannan ya nuna Qur'anin Annabi Muhammadu ƙarya ne? Me Allah yake buƙata da sai ya halakar da kai yanzu? Me Allah yake buƙata? Kai dan ƙaramin alhaki a wajen me Allah yake buƙata da sai ya halakar da kai? Me yake buƙata da sai ya halakar da kai yanzu? Fir'auna shekarar sa nawa yana iskanci? Ran da ya fara Allah ya halakar da shi? Ba shekaru yana yi ba? Annabi Musa ya yi addu'a Allah ya halakar da Fir'auna, Allah ya ce na ansa, sai da aka yi shekara 40 kamin Allah ya halakar da Fir'auna. Wannan shekaru 40 da aka yi ana ɗan jiransa, wannan ya nuna ya sha? Amma sun kare ko ba su kare ba? Yana ina? Ya tafi ina? Ba ku ce jahannama ba. Ha? Tsoro kuke ku ce Fir'auna ya tafi jahannama? Ina ya tafi? Annaru yu'raduna alaiha.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا.
In kiyama ta tsaya fa,
ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Daga ƙarshe Fir'auna ya tafi jahannama ko bai tafi jahannama ba? Allah sarki, a ci gaba da yi. Amma sai dai mai gidan naka na fahimci ya fi ka hankali, shi bai yadda da yake da hankali. Bai ko yana yadda? Ai ko taba ganin ya dora yaran zai shi? Bai yadda. Shi dai ya fi yadda ya dan yi haka ya tattara alkebba sai ya ba da yan misalan misalansa. A ci gaba da tafiya. Idan kana so kai maganin Ahlus sunna, hujja za ka kawo, aya za ka ja, hadisi za ka ja. Da ka ja aya ko hadisi ka gada ma da mu sai mu ce total submission and total surrender. Ko ba a gama ba? An riga an gama. Kai, ku saurara ku ci. Ba da rantsuwa ake tabbatar da hujja ba. Ba da rantsuwa kawai in rantse wallahi tallahi bilda. Faɗi da annabi ya taɓa yin haka domin ya kafa hujja. A musulunci ana karanta kafa hujja ne da me? Da aya da hadisi. To aka rama kalla, me yasa kai kuma ka tattara ƴaƴan mutane ka mai da su sakarkaru a cikin gari? Yanzu sai aka bari tun da manyan maluman mun haɗa su da bango sun gagara ba da ansa, sai dai a turo mahaukata ko a turo mawaka. Ko ba su ake turowa ba? Gemun da baya zikiri ya zama gemun masara. Allah Allah akabar, Allah Allah akabar. Gemun da baya zikiri ya zama gemun masara, ya zama gemun masara. Yara ku kama shi ku sha. Allah Allah akabar, Allah Allah. Manzo ya ce zikiri, ni ma na ce zikiri. Sama'u na yin zikiri, ƙasa tana yin zikiri, mala'iku na zikiri, da aljanu na zikiri. Akwai tana yin zikiri, babu tana yin zikiri, wanda bai yin zikiri shaidan a tare da shi. An warware matsala? Baka warware matsala ba. Wani wanda baya yin zikiri wa shaidan a tare da shi. Gaskiya ne, amma zikirin na sunna, mai zikirin bidi'a tare suke da shaidan ko ba tare suke ba? Yanzu kuna ji wai nan fa aka zo kusa da gidan mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun. Wai an zo kusa da gidan shi, wai bari a tada ƙura, wai a ɓata wa 'yan izala rai. Kawai shikenan wai aka ɗebo yara wasu suka taho ana tada ƙura. Ban gane ba. Wai sai aka zo ana tada ƙura, ana gidan da babu gausi gidan munafukai ne. To gidan da babu gausi gidan munafukai ne, to gidan da babu sunna ba? To a ci daɗi lafiya. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Ku riƙe gausi ku ban mana Allah, mu ba mu da matsala. A ci gausi, mu mun riƙe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu kun ga an yi taro na maulidin Iyasi a Sokoto bara, yanzu bana yanzu haka ana yi a Neja. Haka ne? Kun san wani abin da zai baku mamaki? Wai bayan an yi na Sokoto sai aka rinka cewa taron da muka yi ya yi taron aikin haji. Aikin haji miliyan 2.5 suka ce, mu kuma miliyan 3 muka yi maulidin gausi. To ban gane ba. Wai an yamma da kare. Na ji kun yi taron da ya fi taron aikin hajji. Kun tai maulidin gausi, yawan ku ya fi waɗanda suka je Arfa da Ka'aba. Kenan a wajen ku da Arfa da Ka'aba da gausi wa ke gaba? Ba an mana ba. A wajen gausi an je miliyan 3 har ya fi taron Ka'aba. Kenan da gausi da Ka'aba wa ya fi wani a wajensu? Wa suka fi ba muhimmanci, da aikin hajji da maulidin Inyasi, wanne fi muhimmanci a wajensu? To tambaya ta gaba shine, me yasa ba ku irin wannan taron a maulidin Annabi Muhammadu ba?
Ko sun taru miliyan 3 a maulidin Annabi Muhammadu? Sai a maulidin wa? Kenan da shi da Annabi Muhammadu wane ne a gaba? Ba ku an samun ba. Matasa, ku tashi tsaye ku nemi ilimin addini. Mu samu alaramomi a cikinku, mu samu mahaddata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinku, mu samu fuqahu a cikinku, mu samu maluma masana harshen Larabci a cikinku, mu samu maluma aqida a cikinku, mu samu maluma masana kowane fanni na addini. Da wannan ne za mu samu kaiwa gaci. Abu na biyu, karatun da ake kira karatun zamani, shi ma kada ku bar shi a baya. Muna da buƙatar likitoci a cikinku, haka ne ko ba haka ba ne? Muna da buƙatar unguwar zomomi mata a cikinku. Ku zagaya jihohinmu na Najeriya, akwai jihohin da mace in za ta haihu, namiji kuma ba musulmi ba shi zai karɓi haihuwar. Wai namiji ba musulmi ba, katon arna ya zura hannu a farjin matarka zai karɓi haihuwa. Kuma wai sai an gama wannan kuma daga baya ta sa hijabi, kai kuma ladan ne a masallaci. Ka zo kana Allahu akbar, bayan wani arna ya sanya hannu a farjin matarka karɓo jariri. An yi asara ko ba a yi asara ba? Matasa, ku tashi tsaye ku share mana wannan hawaye. Muna so a samu medical doctors da yawa a cikinku. Yanzu ku kalli Najeriya, likitoci musulmai guda nawa ne? Imamu na Shafi tun a zamaninsa yake cewa daga abin da ke damun shi, waɗanda ba musulmai ba sun tafi da ilimin likitanci. Tun zamanin Imamu na Shafi yake wannan complaint ɗin. Shi yasa Imamu na Shafi medical doctor ne. Menene? Medical doctor ne, likita ne Imamu na Shafi. Daga abin da ke damun shi a zamaninsa, in ka kalli ko a daular Umawiyawa da ƙarshen daular Abbasiyawa, da dama daga cikin likitocin da aka yi a lokacin ba musulmai ba ne. Daga cikin sakaci da wannan al'umma take da shi akwai samar da likitoci musulmi. Kuma muna da buƙatar samun likitoci musulmai, muna da buƙatar samun injiniyoyi musulmai, muna buƙatar samun injiniyoyi masana harkar sarrafa ruwa musulmi. Sai ka samu garin musulmi yana ɗauke da wajen mutum miliyan 3 ko 4, amma masu sarrafawa garin ruwa ana sha duka ba musulmi ba ne. An yi wa musulunci adalci? Ba yi wa musulunci adalci. Yare, just language. Hadisi ingantacce na cikin Sahihu Muslim. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana samun wasiƙu daga wajen Yahudawa. A sahabbai ba wanda ya iya Yahudanci, sai an nemo wanda zai karanta ba Yahudi. In annabi zai rubuta reply, ba wanda ya iya a sahabbai, sai an nemo ba Yahudi ya rubuta reply. Annabi ya ce bai kamata a ce muna bari Yahudawa na sanin sirrin musulunci ba, dole mu samu musulmin da zai koyo Yahudancin. Annabi ya kira Zaid, ya ce ya kai Zaid, a ta'arifu lugatar Saryaniya? Ka iya yaren Yahudanci? A wata ruwayar, a ta'arifu lugatar Yahud? Ka iya yaren Yahudanci? Ya ce ban iya ba ya Rasulallah. Annabi ya ce maza izhab fata alim, maza ka je ka koyo a madadinmu, ba za mu zauna ba wanda ya iya ba yare. Saboda rubuta wasiƙa da answer reply, ya haɗa kayan sai tafi makaranta. Ya je karanto me? Ba ku an samu ba. Qur'ani, sunna, fiqhu, me je koyowa? Language na Yahudu, Yahudu language ya je ya koyo. To da yake mai kaifin ƙwaƙwalwa ce, ga addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce fata allamtu hafi sab'ati ashar ayyama, ya ce a kwana 17 ya haddace yaren Yahudawan gaba ɗayan shi. A wata ruwaya ya ce fama marrat bi nisfu shahrin hatta ta'allamtuha, rabin wata bai shuɗe a kaina ba sai da na iya yaren Yahudawan gaba ɗayan shi. Kwana nawa ne rabin wata? A wai a kwana 17 hatta tsuniya zai iya da yaren Yahudanci, ya gama da yaren gaba ɗaya, ya zama farfesu a ciki. Bukatar musulmai zuwa ga likita ya fi buƙatar su zuwa ga wanda ya iya yaren Yahudanci. Bukatar musulmai zuwa ga mata unguwar zoma, buƙatar musulmai zuwa ga nas nas, buƙatar musulmai zuwa ga lauyoyi, buƙatar musulmai zuwa ga injiniyoyi, buƙatar musulmai zuwa ga masana tattalin arziki ya ma fi buƙatar su zuwa ga likitoci. Duk waɗannan fannonin rayuwar dole mu samu waɗanda za su wakilce mu su karanto, ba wasu ne kuma za su wakilce mu ba. Ku matasa ku kuke da wannan damar, ku ne nauyi bai nauyi yawa a kanku ba. Kwakwalwarku tana nan garari ya garau. Yanzu ana cikin wata irin duniya, ana cikin duniyar ittisalat, ana cikin duniya ce ta information technology. Ittasil wala tantakil, ka sadar ba tare da ka motsa ba. Wannan ita ce duniyar da ake rayuwa a ciki. Dole sai mun samu inda za su je su zame mana software analyst, sai mun samu inda za su zame mana networking administrators, Sai mun samu waɗanda za su karanta mana dukkan wani ɓangare na information technology waɗanda zai zama ana sarrafawa. Yanzu wannan handset da muke ɗauka muna bugawa, daga ina ake kawo ta? In ka je China, 'yan junior secondary school ne suke yin ta. 'Yan junior secondary school mafi yawan 'yan ƙananan handset da ake yin nan. Na'am, da yake ba musulmai ke yi ba, ita kanta handset ɗin za ka ga fasika ce, saboda ba musulmai ne suka yi ta ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Kamfanonin tsare-tsaren duka, yanzu idan ka buga wani waya sai aka yi rashin sa'a yana wurin da ba sabis ko ya tana kashe, ai kwamfuta za ta ansa maka ko da muryar mace ko da muryar namiji? Ba ku ansa mun ba. Idan duniya da gaskiya, muryar wa ya kamata a saka? To amma da yake ita kanta handset ɗin fasika ce, saboda ba musulmai ba su suka yi ta ba, balle su musuluntar da ita. To sai aka samu matsala. Kana bugawa sai ka ji murya wata mata mai zaƙi tana, "The number dial is not available at the moment, please try again later." Ai in duniya da gaskiya, wani ƙato za a samu a sa muryarsa, kana bugawa ya ce, "The number dial is." Kenan matasa akwai bukatan tashi tsaye ko ba bukatan tashi tsaye? Ku kuma masu hannu da shuni, ku rinka taimakawa matasan nan wajen karatu. Gwamnatoci, ku taimakawa matasan nan wajen karatu. 'Yan siyasa, ku rinka ɗaukan matakin taimakawa matasa wajen karatu. Ina maimaitawa da bakin ciki, mutum ne ya taso daga kudancin Najeriya, alhamdulillah musulmi ne, ya zo arewacin Najeriya nan Kaduna, ya ce a sama masa yara 'yan arewa guda 200, zai ɗauki nauyin su har su digiri. Ban tsammanin a nan arewa akwai wanda ya taɓa yi wa yaran mu haka. Haka ne, dole sai kun shigo ciki, sai an samu society ta shigo ciki an tallafa. Idan aka samu yaro a unguwarku ya samu admission a jami'a, ku jama'ar anguwa ku rinka lura da shi, kuna ɗin taimaka mashi. Kai, ya kamata a ce duk masallaci na Juma'a halin yanzu ku yi education committee, akwai su a coci coci ko babu? Akwai. Ni kaina a jami'a na yi karatu da yaran da coci ce ta ɗauko nauyin su tun daga kudancin Najeriya suka zo karatu. Ko hutu ba su zuwa, da an ba da hutu su za su nemi syllabus na semester mai zuwa su fara karantawa. Na'am, kuna so ku ce min masallatai ba za su iya haka ba? Duk masallacinmu na Juma'a a yi kwamiti, a nemi taimako, a haɗa kuɗi, a yi sanarwa a masallaci: bana wannan masallaci a nan Karshi muna so za mu ɗauki nauyin yara guda biyu su karanto likitanci. Muna son 'ya'yan talakawa, wanda ya gama sakandare ya ci GCE ɗinsa, WAEC ɗinsa, yana da 5 credit including maths and English, kuma science subjects, to ya kawo mana takaddunsa, za mu nema masa admission. Idan an samu yara 10 sun kawo, a yi screening, a ɗauki guda biyu. 'Ya'yan talakawa ne, ba mai alaka da su, za a taimake su kawai dan Allah, dan Islam. A samu wasu su je su nemo admission, ba za a rasa ba. Karshi za ku iya nemo wasu admission. In ta gagara, ku tura su Mai Gaskiya da su Duguri a can headquarter, wato ainihin abin na headquarter. In akwai wani chairman ko wani SA ko wani advisor kaddara, ku rutsa da shi ya je nemo masa admission. Sai a je Jami'ar Bayero ko ABU Zaria, sai a samu admission. Wannan yaro masallaci ne ya samu masa admission. In admission ya shiga nusa, a ce to za mu biya ka kuɗin rijista. A ɗauki kuɗi a bashi, a ce ka je ka yi registration, ya je ya rijista ya dawo. Ran yaushe semester za ta faɗa, ka gaya mana. In ya gaya mana ranar, in ta zo, mu siya masa katuwar jaka da zai haɗa kayansa a ciki, mu ɗaɗɗinka masa 'yan jamfofi ko kala uku, mu ba shi kuɗin hand out da wasu textbook da zai saya, mu auna masa shinkafa da katon na taliya da katon na Indomie da crate na kwai da gwangwanin madara da Ovaltine da gudi-gudi da mu haɗa, mu ce maza ka je a ci gaba da nausawa. Idan semester ta tura, sai mu tura ladan, mu ce maza ka bi shi, mu haɗa ya 15,000, mu ce je ka kai mashi. Kawai ɗan Ladi yana makaranta, kawai sai ga ladan. Lafiya? Ya ce masallaci ne suka turo ni. Ya karatu? Ana na ana fito, ka ƙara dagewa, madadin al'umma ka kake yi. Ko jiya na ji liman yana addu'a, yana Allah ka taimaki ɗan Ladi, kaka kunyata liman. Ya ce ba zan kunyata ba. A ce riƙe wannan, a ci gaba da nausawa. Da Allah wannan zai gamo karatu ya dawo ya zama darakta a Abuja, ku je kuna masa maganar musulunci, ya rinka muku kallon hadarin kaza, yana daga allon kafaɗa, yana turancin iskanci? Zai yiwu? Ku je ofishin shi kuna maganar Islam, yana you see, you see, ino ino.
Ino zai yi dole ya saurare ku. To amma yana karatu ba ku taimake shi ba, sai tsoho ne yake ta ƙoƙari, sai da ya zama ta darakta a ma'aikata aikin gona. Wai daga nan ƙarshe kawai kuka cika boss boss da dattawa, wai an je wajen ofishin shi, to ɗan Ladi, kai dai ɗanmu ne, da babanka muka yi wasan ƙasa. Wallahi sa karkaru yake ganin ku, ba zai saurare ku ba. In kaga ya taimake ku, ƙarfin imani ne kawai sa ya taimake ku. Ku taimaka wa matasa. Duk sanda matashi yake neman ilimi, ku tsaya ku taimaka ku ga cewa ya kai gaci, wahala bata sa ya gudu ba. Yaranmu nawa ne ga sunan sun gama sakandare, suna da result mai kyau, an rasa wanda zai taimake su tafi jami'a su karatu, ƙarshe sai dai su kama yin acaba. Kuna jin acaban ma yanzu ga wasu matsiyatan gwamnoni da suka leƙa suka ga yaran musulmai ne ke yi, sun fara kafa dokar hanawa. Abin da yake faruwa a Jos a halin yanzu, yaran musulmi, yaro sama da yaro 18,000 da aka hada da bukur, yara wajen 20,000 da wani abu, an hana su aiki da mashin. Da jami'an tsaro sun ga mutum akan mashin da ranar Allah su haushi da duka, sai sun karya shi. Kai kaddara ma an ba mu mutai kudanci suna can, 'ya'yansu na jami'a, namu na a caɓa. In aka shekara 10 nan gaba, suwa za su zama bayi? Mu za mu zama ko su? Za a fasa karatu a jami'a don kun daina zuwa ne? Za a fasa aikin gwamnati don kun daina ne? Kenan akwai bukatan ku tashi ku taimaki kanku da kanku, shine wajibi. Bayan wannan, matasa a koyi sana'a. In baka samu tafiya jami'a ba, samu sana'a kai. Kar ka yadda ka zauna zaman banza. Qur'ani bai yarda da zaman kashe wando ba. Alaramma, a Suratul Mulk Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalula famshu fi manakibiha.
ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan. Allah shi ya sanya muku ƙasa ta zama horariya ga ta. Allah ya ce famshu, ku tafi, fi manakibiha, a cikin sassaninta. A ɗaura jaka a tafi kasuwa, a nausa nema, a fita a zagaya, a furmutsa, in ji Allah, a tafi a bazu, kowa ya je ya nemo. Ɗan kasuwar dankali tafi saro dankali, ɗan makani tafi saro makani, ɗan atamfa yi Kano ka je ka saro, ɗan magi, ɗan kowa ya tafi ya je nemo, in ji Allah. Ba yadda ka zauna ba, domin ka'ida aka ce famshu sannan fakulu. Kai ba kai famshu ba, sai ka ce fakulu za ka yi. Akwai gaskiya a ciki? Shi yasa yanzu ga matasa nan, saboda ba sana'a ba aikin yi, kowa ya kashe zuciyar shi, bai so ya wahala. Shiga Abuja ka ga shegantakar da ke faruwa. Akwai inda zaka je ka samu matasa sun yi layi, mata ke zuwa su ɗauke su. Kawai wata tsohuwar hajiya tana da kuɗi, ba ta da matsala, kawai sai ta samu wani matashi ta rinka ciyar da shi, tana tsotse shi. Kamin a daɗe kawai sai kaga idan yaro ya fara komawa kore kore, sai ka ce yana fama da shawara. Kuma wata tsohuwar guzuma sai ta murƙushe shi. Matasa fa su yi layi. Mace ta zo da katuwar mota, matar wani babba ce, bai da lokacinta, shi ma can zinar yake, saboda haka ita ma nan sai ta yi. Kawai su zo suna dudduba, wai matasa sun yi layi, wai mace tana jujjuya shi aka, tana duba, wai za ta ɗauka ne ta tafi in ya mata. Wata ta fi son ɗan gajere da ya kama ƙasa, wata ta fi son ɗan dukurkuri, wata ta fi son wani ɗan jinjina baba mai ɗan nauyi haka, wata ta fi son ɗan dogo mara duwawu mai shanyayyen ciki. Wai shi kenan sai ta ɗauke shi ta kai shi Shagalinku, a haɗa masa girki a Shagalinku restaurant ya cika cikin shi, sannan ta wuce da shi Sheraton ko Nafcon ko Agura ko Madugu ko wani abu, wani cikin hotel, cikin hotel hotel na Abuja. Ta je ta kwana da shi, da safe ta bashi kuɗi. Shi aikinsa kenan. Sai ƙarshen wata ya ɗinka sabuwar galila, wai ya je kuma ƙauyensu yana rarraba ido. Ana ɗan Ladi ya ce ai muna shanawa a Abuja muna. Lokacin da wata tsohuwa ta ƙaƙaba ma ƙanjamau, za ka san kana shanawa a cikin garin Abuja. Wannan ya kawo matsiyata 'yan luwaɗi suna nan suna ta lalata mana matasa. Yanzu yadda ake kama karuwa hotel, haka ake kama saurayi hotel a nan Abuja. Haka ne? Kawai wani ƙato ya ɗauko shi ya aje shi a hotel, yana zuwa da daddare yana murƙushewa. Wani ƙato, akwai wanda aka cire wa sifirin ɗin ta kashi.
Daga nan kashi ba ya tsaya masa duwawu. An rasa asibitin da za a kai shi, sai an fi da shi waje. Yanzu dan ka ji yaro an ce maka matashi yana zaune a Abuja, baka san sana'ar shi ba, ba sana'ar da yake, bai komi, amma kaga ya sai wata 206 ko wata 307 ko ya sai wata hala. Yana zuwa yana dan shadawa yana galila, kai ya saurin baka sha'awa. In ka bincika sai a ce ma dan suruka ne. Sai ka ji amaryar wani matsiyaci cikin matsiyatan Abuja nan ne. Suna nan sun samu kuɗi, ba su da imani. Wani na shan jinin mutane, wani na shan farfesun mutane, wani na luwaɗi da 'ya'yan mutane. Duk bai ya jawo muku wannan, matasa? Rashin sana'a. Kun ƙi ku tashi ku yi aiki ku dogara da kanku. Kai, ku saurara ku ci. Tarbiyyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba yara a zamaninsa, tarbiyyar dogara da kai ne. Sai na Umar dan Khattabi radiyallahu anhu ya shiga wani masallaci ya yi sallah, sai ga wani yaro bayan an gama sallah yana nafila a masallacin. Umar ya kura wa yaron ido, bai taba ganin yaro ƙarami kamar sa wanda ya iya sallah kamar yaron ba, cikin natsuwa da kushu'i irin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da Umar sai fasa fita. Da yaro ya gama sallah sai ya zo kusa da yaro ya ce, kai yaro, ya ce eh. Ya ce, waye mai sunanka? Sai ya gaya mashi. Ya ce, waye babanka? Sai ce, babana ya rasu, ni maraya ne. Umar ya ce, Allahu akbar, ba matsala, ina so ka taso ka dawo gidana. Ka san dai ni ne shugaban kasa, ka taso ka dawo presidential villa, ka dawo Aso Rock. Daga yau ni ne babanka, zan ci gaba da riƙe ka tunda babanka ya rasu. Yaro ɗaya kai kalli sai na Umar radiyallahu anhu ya ce, to to to, in dawo gidanka kace? Ya ce eh. Ya ce, za ka riƙe ne? Ya ce eh. Ya ce, to to to. Ya ce, za ka ciyar da ni in na ji yunwa? Ya ce, ana faɗa maka gidan shugaban ƙasa kuma kana magana abinci? Yaro ya girgiza kai. Za ka bani ruwa in na ji kishirwa? Ya ce, ruwa jama'a ma mun ba su, balle kai. Ya shiru. Ya ce, to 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 to, za ka warkar da ni in ban da lafiya? Ya ce, a wannan ba zan iya ba, zan da iya sama ma magani. Ko zai warkar da shi? Yaro ya kalle shi ya ce, za ka gafarta mun ranar tashin alkiyama? Ya ce, ina ni ina gafarta maka a lahira? Kai ce gafara a lahira, wannan ba aiki na ba ne, ban iya wannan. Sai ce, to in ba za ka iya wannan babbar ni ina da wanda zai mun wayannan duka. Sai na ya ce, waye zai maka wannan duka? Ya ce, rabbul alamin allazi khalaqani fa huwa yahdi. Ba ya ala rama.
الذي خلقني فهو يهدين.
Bayan haka, bayan haka.
والذي هو يطعمني ويسقين.
Bayan haka, bayan haka.
وإذا مرضت فهو يشفين.
Bayan haka, bayan haka.
والذي يميتني ثم يحيين.
Bayan haka, bayan haka.
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Ya ce, ni ina da wanda zai mun wannan. Ya ce, shine rabbul alamin allazi khalaqani fa huwa yahdi, wanda ya halice ni kuma shi ke shirye da ni. Wallazi huwa yut'imuni wa yasqini, wanda shi yake ciyar da ni, shi yake shayar da ni. Wa idza maridtu fa huwa yashfini, in na yi rashin lafiya shi ke warkar da ni. Wallazi yumituni thumma yuhyi, wanda zai kashe ni sannan ya rayar da ni. Yace wallazi admau an yaghfira li khati'ati yawmiddin, wanda nake fata ya gafarta man laifuka na ranar tashin alkiyama. Saboda haka shugaban kasa, a je a ci gaba da zama gidan gwamnati a ci daɗi lafiya, ni na yi gaba. Dadala yanzu kaddara kai ne ba ma shugaban kasa ba, mataimakin shugaban kasa ya haɗu da kai ce, haɗan asabe ya kana nan ashe, tattaro kayanka, akwai ɗan flat da na aje maka a gaman house, ka dawo a ci gaba da harkoki. Ai da Allah zai shawarci baban shi kamin ya koma. A sai dai tsohon ya laluba ce, na ɗan asabe, a ce yau watansa 3 a Asaro. Amma tarbiyyar da suka samu, tarbiyyar dogaro da kai, ka zama ka dogara bayan Allah bisa kanka, baka dogara da kowa shi kake jira ya riƙe ka ba. Wannan zai yi ba sana'a? Bai yiwa sai da sana'a. Kuma kada ku raina sana'a, kada ka raina sana'a ka ce wai karama ce. Allah bai baka babbar sana'a ba sai ka ce ba za ka yi karama ba, ka lalace. Fara karamar sana'ar kamin Allah ya baka babba.
Yanzu fa saboda shegantaka, ko yaro an ce je ya koyi tela, sai ce tela ban gane ba. Yanzu abin da yake nufi yanzu kamar ni a ce ɗinki zan yi, kawai in zauna kan keken ɗinki ina ƙiƙirƙiƙir kamar ina tuka keke, to da yaushe zan yi kuɗi? Ban gane da yaushe za ka yi kuɗi ba. Amma fa ya iya keje ke, ya iya maula, yana ofishin ciyaman, in ciyaman bai gan shi bai tsine wa ciyaman albarka, tafi wajen kansila. In ya ƙi ganin shi, Allah ya isa, ya wuce wajen SA. In bai gan shi bai ce dama duk yan wuta ne maciya haramun, ya wuce wajen Alhaji babba. In bai samo komai bai ce alhazan ƙarshen zamani. Shi kawai abin da yake yake da kai kuma ɗan iskan ƙarshen zamani. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Ke je ke kafan ka jarinka. Duk wanda kuka gani ranar tashi alƙiyama fuskar sa ba nama sai kashi ƙwarangwal, ku tambayi kowa, dan maula ne, dan maula ne, mara aiki ne. Kana raina tela. Annabi Idris tela ne. Annabi wa? Annabi Idris tela ne. Kana so ka ce man kafi Annabi Idris daraja? Da kai da Annabi Idris wa fi daraja? Idan Annabi Idris ya yadda ya zama tela, kai dan me za ka raina sana'a tela? Hadisi ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce kana Zakariya alaihi salam najjara. Annabi Zakariya kafinta ne. Annabi Zakariya me? Kafinta. Annabi Nuhu alaihi salam kafinta ne. Annabi Nuhu kafinta. Annabi Dawud alaihi salam makeri ne, sana'ar kira yake. Kalmar sana'ar ma Balarabi ya ce a Qur'ani aka ganta, wa allamnahu san'ata labusin.
وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم.
To ya za yi?
فهل أنتم شاكرون؟
Allah ya ce wa allamnahu san'ata labusin, mun koya wa Annabi Dawud sana'ar kera sulke. San'ata labusin, sana'ar kera sulke kenan. Kalmar sana'a kalmar ma Larabci ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba kuɗin da ɗan adam sai ya samu a hannun shi su zama masu alkhairi kamar wanda ya yi aikin wahala da hannun shi ya nema. Yace Annabi Dawud alaihi salam ya kasance yana ci da aikin hannun shi. Matasa, ku tashi ku nemi sana'a, kada ku raina sana'a ko mi kankantarta, ku kama ta gamgam ku riƙe, ko sana'ar saye da sayarwa, kasuwanci. Ayar da tafi kowace tsayi a Ƙur'ani mai girma akan harkar bashi da kasuwanci aka saukar da ita. Ƙur'ani bai yadda da zaman banza ba, bai yadda da zaman kashe wando ba. Iyaye kuma ku ɗauki matakin koya wa 'ya'yanku ilimi da ba su sana'a. Yanzu abin da yake faruwa a Najeriya, abin da ya sa kuka ga ilimi ya samu halin kansa a cikin ilimi ne ba sana'a. Yanzu idan an ce jami'a ta yaya ɗalibai guda 3,000, abin da ake nufi an turo marasa aikin yi guda 3,000 cikin gari. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda ba a haɗa musu da koya musu sana'a. Yanzu wannan NYSC da ake yi, a ɗauko inyamura daga kudu, daga Enugu, a kai ta Sokoto ta koya musu zina ta yaɗa ƙanjamau. A ɗauki 'yar mutane musulma da hijabinta daga Sokoto a kai ta Enugu, ba ta ganin 'yan uwa da dangi, ta lalace ta koma mazinaciya, a gurɓata tarbiyyar al'ummar ƙasa. Da wannan aikin banzan da ake yi na shekara ɗaya, da gwamnati workshop workshop ta buɗe, yayin da ka gama jami'a, kana gama digiri, a ce to NYSC da za ka yi, hidimar ƙasa da za ka yi, sana'a za a koya maka, zaɓi sana'ar da kake so ka koya. In ka ce kafinta, sai a ce mun buɗe wurin koyon kafintaci a Karshi, a tura ka can. An ɗabi wani katon fili a wurin da koyar da kafinta. In ka ce tela, a ce mun buɗe ɓangaren karantar da ɗinki na tela da designing a Gusau, a gusa da shi ya can. Idan ka ce fakanaiza, a ce mun buɗe ɓangaren koyon aikin fakanaiza a Ibadan, a kai ka can. In ka ce electrician, a ce an buɗe aikin koyon aikin electrician a Borno, mun buɗe wurin, a kai ka can. Shekara guda da za ka yi zama sana'a ake koya maka, kamin shekarar ta ƙare ka zama professional carpenter, ko kafintan sama ko kafintan ƙasa ko kafintan tsakiya. Kamin shekara ta ƙare ka zama ƙwararren tela, ka iya ɗinki, ka iya design, ka iya taka keken cunko, ka iya police, ka iya aikin sama da aikin ƙasa, ka iya kwaɗo da linzami, ka iya kufta, ka iya. Idan ƙira kake so ka koya, a kai ka. In ƙira farin ƙarfe, a ƙofa yama yadda ake tukunya. Idan ƙira baƙin ƙarfe, a koya maka yadda ake ƙyaure da sauran abubuwa masu kama da wannan. In electrician, a koya maka wiring. Shekara guda ka iya sana'a. Yayin da shekarar ta ƙare, Ɗan allowance allowance ɗin da za a baka a tara maka, sai a ce to kai da ka gama digiri yanzu ga shekara guda ka iya sana'a, ga ka degree holder kuma ga ka professional tailor, ga jarin naira 150,000, ka je ka sai keken ɗinki ka fara sana'a ka kamin ka samu aiki. To wallahi da sama da rabin su ba za su nemi aikin gwamnati ba, sana'a za su nema su riƙe su ɗebo su 'ya'yan talakawa su koya musu. Amma ba yi wannan ba, ya zama an ɓata wa ƙasa lokaci, an gurɓata tarbiyyar al'umma, kuma an ce wai ana yi ne domin a samu haɗin kan ƙasa, kuma haɗin kan ƙasar ya gagara samuwa, ƙasar ta gagara haɗuwa. Ko ta haɗu, haɗin kan ya gagara. Matasa, kada ku yarda da zaman banza, ku tashi ku nemi sana'a, ku tashi ku koyi aikin yi. Idan kuka yi haka Allah zai sa wa rayuwarku albarka. Abinda ake buƙata kai ma ka zama kana iya ba da gudunmuwa cikin al'ummarka. Wannan ne dalilin da ya sa a taron semina da aka yi aka kaddamar da shiri na musamman, domin ba wa'azi kadai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi ba, ba lahira kadai ya koya wa duniya ba, bayan ya koya wa duniya lahira kuma ya koya wa duniya yadda za su rayu a duniya su taimaki rayuwarsu. Bisa wannan, daga cikin aikin da Izala za ta rinka yi a halin yanzu akwai koya wa matasa sana'a bayan wa'azi. A baka Ƙur'ani kuma ka koyi sana'a. Ku kalli yadda marayu suka yawa a cikinmu. Wa ya san iya marayun da ke cikinmu? Jiya muna magana da wani ɗan uwa, ba marayu kawai ba, a jiha guda ɗaya kawai, jihar Katsina, an yi census, mata zawarawa ba wacce sake ta aka yi ba, mijinta ne ya mutu ya batta da 'ya'ya. An yi lissafi sai da aka samu a jihar Katsina aka samu mata 8,000 wa'anda sama da 8,000 wa'anda mijinsu ya mutu ya ba su, suna nan da yara ba san yadda za su rayu ba. Sama da mace 8,000. To in ka zo Kaduna nawa za ka samu irin kashe-kashen da aka yi? In ka je Plateau to mace nawa za ka samu? To matan wata tana da yara biyar, to 'ya'yan ka ƙirga su yara nawa za ka samu? Wayannan yara saboda rashin gata ba su iya karatu, ba su iya zuwa makaranta, ba su iya koyon sana'a. In aka ba su su ma sangarcewa za su. Lissafi da aka yi da ƙididdiga a arewacin Najeriya kawai akwai yara da ke yawo suna bara a kan tituna sama da yara miliyan 9 a arewacin Najeriya. Kwanan da muke magana da wani gwamna mun mar wa'azi, wa'azi ya ratsa shi, yake cewa malam, wato ina ji a jikina sai Allah ya tambaye mu ranar tashin alkiyama. Ya ce yanzu mutum zai haifi 'ya'ya guda biyu a jihata, duka 'ya'yan mutum ɗaya ne, duka 'yan jiha ne. In wannan ya ce boko zai yi, na gina masa primary school, na sa masa bencina da fanka, na ɗauka masa malamai da tsari na yi, ina biyan kuɗi saboda ana turo giran, yana da haƙi. Shi kuma ɗaya yaron sai ya ce shi musulunci zai karanta, ƙur'ani yake so ya koya. Gwamnati sai in ce babu ruwana da shi, sai a bashi yana yawo yana bara, ruwan sama na dukansa har wani ciwo ya kama shi, in ba sa abu ma ya mutu. Laifinsa kawai ya ce yana so ya koyi musulunci. Grade ɗin nan da aka turo, kamar yadda wannan yaron ɗan firamare yake da haƙƙi, shi ma wannan yana da haƙƙi ko bai da shi? Amma shi wancan an ɗauki matakin da za a inganta rayuwarsa, shi kuma wannan saboda ya ce musulunci zai koya an watsar da shi, community sun ƙyale shi, ya yawo ya bara ya bara bai samu abin da zai ci ba, ya zauna ya kuka ya kuka bai san inda zai sa kan shi ba. Idan ciwo ya kama shi bai san wa zai nema mashi magani ba, iyaye sun watsar da shi. A nan kuma makarantar ba daɗi yake ji ba. A nan Kano na san malamin da ya bugi almajiri, malami ne fa an kawo masa ɗan mutane, ya rinka dukan yaron saboda wai matan malamin ta aiki yaron da kuɗi, kuɗin sun bata. Ta gaya wa malam, malam ya ɗauka ya rinka dukan yaron, bai daina dukan yaron ba sai da yaron ya mutu. Ya kashe yaron murus Allah lahira, saboda matar shi ta aiki yaron da wani ɗan kuɗi ya siyo mata wani abu, kuɗin ya bata. Kuma wannan malamin haka ya ɗauko dogon carbinsa ya zo ya samu iyayen yaron, aka ce yaya? Ya ce kukan ku gode wa Allah, godiya za ku yi wa Allah, yaro ya samu. Aka ce me ya samu? Ya ce to ya mutu a makaranta, duk yaron da ya mutu a makaranta zai ceci babansa da ɓoshi da danginsu guda 40 ranar tashin alkiyama duk su tafi da su. Ko kuma iyaye sai aka kama to alhamdulillah an ce a makaranta ya mutu, mu kan zai cece mu. Kaga munafiki ya yi kisan kai, ya kashe ɗan mutane, kuma ya zo ya yaudare su, ya danna musu ƙarya, ya raba su da Allah, kuma ya ɗora su akan hanyar tafiya jahannama ranar tashin alkiyama. Ina magana da wani yake cewa yanzu ba abun ya fara sauƙi. Ya san wani malami irin wannan da kamin ya mutu Da kansa yake ba da labari sanda yake ciwon ajali ya kashe yaro uku cikin almajiransa. Almajiransa. Yadda ki yaro, yaro ya mutu, ya binne yaron a daji. Kuma ya ce wa sauran yara wanda ya kuskure ba da labari. Ƙarshe ya aika wa iyayen fa yaro ya bar makaranta bai san inda ya tafi ba, ya kuma kashe shi ya binne shi a daji. Idan yaro ya masa laifi, tsingaro zai samu guda biyu, ya sa tsingaro ɗaya a gefen kunnen yaron, ya sa tsingaro ɗaya a nan, ya rinka murzawa kunnen yaro ya fashe, jini na zuba, yaro na ihu kamar za a zara ransa. Ba inda zai kai ƙara, uwar shi da uban shi suka kawo shi, wai hanyar da ake neman Qur'ani kenan. Duk duniya da suke haddace Qur'ani ba su sha wannan wahalar ba. Sahabban Annabi waye bi ta wannan hanyar ta ita ya haddace Qur'ani mai girma? Mu da muka haddace Qur'ani wannan hanyar muka bi? Ɗazun nan alaran ma'ana zai sauka, an yi gasar karatun Qur'ani ta duniya a Jidda, ƙasa mai tsarki, da baƙaƙe da farare da jajaye da koraye, in akwai wankan tarwaɗa da wankan karfasa, duk duniya aka haɗu aka yi gasar Ƙur'ani mai girma. Shi ya zo na ɗaya a duniya gaba ɗayanta, duk duniya ya na ɗaya. Ka faɗa min tsangayar da ya zauna, ka faɗa min dajin da ya je kiskali ruwa na dukan shi, da yunwa aka ce ake karatu. Sannan kai uba, ba kai Allah ya ɗora wa nauyin ciyar da 'ya'yanka da shayar da su ba? Alaramma, waye ya ce a ciyar da ɗa? Wa aka ɗora wa? In ka haihu ɗa, wa aka ce ya ciyar da yaron? Ba su aya a Suratul Baqara, ba mu kwan mu sai da zakara mu yan izala. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Full stop, full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Allah ya ce wa alal mauludi lahu, Allah ya ce na wajabta wa wanda aka haifa wa ɗa. Wane ne al mauludu lahu? Al'abu, uba. Allah ya raba aikin biyu. Uwa Allah ya ce ke zaki ɗau ciki, ta ɗau ciki ta rinka rukuruku da shi wata 9. Ta sha wuya ko bata sha wuya ba? Da Allah ya ga dama da kai za a ɗirka wa cikin mu ga tsayarka. Wai ai ko da an sha mamaki. Yanzu kana jin ladan yana da cikin wata 9 zai iya toshe kunne ya ɗirka kiran sallah da ƙarfi? Ko limamin juma'a da suke zuwa da kudu ba shafi 3 rana ta da dukan mutane ba su gama ba, in yana da cikin wata 9 zai zo ya riƙe ku yana Allahumma aqridaina anil madinin innan nasu, innan nasu gidan wa? Kuna ganin namiji kaman jarumi da za a ɗirka masa ciki ya zo haihuwa da kun sha mamaki. Duk yan agajin ango ku sai sun danne shi, kuma daga ranar an gama wallahi ba a ƙarawa. Ba wai an ce ana bugawa mata gudumar mantuwa ba? To ko gudumar rafkanuwa aka buga mashi ba a ƙarawa. Kai kuma uba tun da baka ɗauki ciki ba, Allah ya ce kai abin da ya ɗora maka rizquhunna, ciyar da matar da ɗan da ta haifa, wa kiswatuhunna, da tufatantar da matar da ɗan da ta haifa. Kai Allah ya ce ka ciyar da yaron ka tufatantar da shi. Dan me ka ɗauki yaro ka kai shi wani wuri ka aje shi, ka watsar da nauyin da Allah ya ɗora maka na ciyar da shi, ka watsar da nauyin da Allah ya ɗora maka na sutura, ka watsar da nauyin magani, ka watsar da nauyin tarbiyya, ka watsar da nauyin sabulun wanka, ka bar yaro ya tawanta garariya. Wasu yaran ma suka koma suna wanke-wanke a ɗakunan karuwai. Da wace hujja? Da wani dalili? Kenan irin wayannan yara dole mu nemo hanyar da za mu taimake su, in ba haka ba mun zalunce su. Ya za su yi su samu Ƙur'ani? Ga alaran ma yanzu yana ta koro aya, hafizi ne na Alƙur'ani mai girma, bayan haka kuma graduate ne. Bayan haka menene? Graduate a jami'ar Bayero ya gama. Yau in an bashi gwamnan jihar Kano zai iya riƙewa. Yau a bashi gwamna a jihar Kano zai iya riƙe office ɗin, duk wani file da ka sani ya yi treating ɗinsa with due process, komai ya tafi daidai. Kuma gashi gangaren ne. In ka kawo alaramman aljani za su iya zaunawa a yi musafa, ba wai sai alaramman mutum ba. In kuma ka ce ƙarya nake, bismillah, samu wani ifiritu a zauna. Kenan ba haka abin yake ba. Za ka iya ka haddace Ƙur'ani mai girma kuma kana da aikin yi, kana da wasu ilimin buka da za ka iya riƙe kanka saboda Ƙur'ani ya daraja ya mutunci. Saboda an raina wa alarammomi hankali, an ga ba su da aikin yi a ƙasar nan. Ina magana da wani gwamna sai yake ce mun wai ya ba wasu alarammomi Wai kwangila su sauke masa Ƙur'ani sau 1000. Sai na tsaya na ga wahalar karanta Ƙur'ani daga Bakara zuwa Nasi. Annabi ya ce akalla sai an yi kwana 3, kullum ka karanta izu 20. Sai na ce, "Your Excellency, to nawa ka biya shi? Ka biya su sauke sau 1000?" Sai ce, "Eh to, da abun dai yanzu abun ya dan fara daraja. Da arha ake, to amma yanzu abun ya dan fara daraja. Yanzu kowace sauka da muna biyan naira 80, amma yanzu kowace sauka naira 200. Saboda haka sauka 1000 naira 200,000." Wai alarammomin sauke masa Ƙur'ani sau 1000 zai ba su naira 100,000. Wai yanzu abun ya fara daraja. Wai da naira 80 suke biya sauka ɗaya. Wai a karanta mai Ƙur'ani daga Bakara zuwa Nasi, wai amma yanzu naira 200 suke biya. Shi kuma idan zai yi mitin na awa ɗaya, allowance ɗinsa ya kai miliyan 1 a awa ɗaya. Saboda mai karanta boko. Wayannan saboda Ƙur'ani suka karanta su kuma wai su sauke mai Ƙur'ani sau 1000 duk sauka naira 200. An wulaƙanta Ƙur'ani ko ba wulaƙanta shi? Wani ɗan uwa yana gaya min wani alaramma ya shiga halin kakanika yi da wahala, sai ya je ya samu wasu 'yan boko akan su taimaka mashi. Na san ɗaya daga cikinsu. Kun san me suka yi? Da ya je ya same su a falo, ya kawo kukansu da kwalaben su, giya ce a ciki, giya suke sha. To alaramma ya san me suke sha? Shi da ya ga kwalabe kawai na za to taimako kake nema alaramma? Suka ce. Sai ya ɗauko kofi. Ɗan siyasa ne, yana cikin siyasan ƙasar nan, kuma musulmi ne. Sai ya bulbula a kofi, sai ya cika kofin, sai ya ɗauko naira 20,000, sai ya haɗa da kofi, ya ce, "To alaramma, da kofin nan da 20,000 ɗin tare suke. In kana son 20,000 to shanye kofi." Alaramma ya ce haka ne. Ya ɗauki kofi ya bai san me ya sha ba. Kawai sai da toka hanya ya fara tambayi su, kuma suka yi ta dariya. Da Allah, kuɗin nan, wannan kuɗin da ake turo wanda haddashi suka yi Ƙur'ani wulakanci, suka wulaƙanta mahaddacin Ƙur'ani, daga ɗakin wasu aka samu shi? Kuɗin suwaye?
Na al'umma ne.
Na talakawa ne. Alaran yana da haƙƙi ko bai da haƙƙi? Me yasa aka banzatar da shi aka ce bai da haƙƙi? Saboda bai yi ilimin da zai iya sanin haƙƙinsa ba, balle karɓi haƙƙi. A matsayinsa na mahaddacin Ƙur'ani, a dokar musulunci qualification ɗinsa ta fi qualification ɗin wayannan da suka wulaƙanta shi. Ku je Saudiya, duk wanda ya haddace Ƙur'ani digiri ake ɗaukar shi aiki. Haka ne ko ba haka ba ne? In Ƙur'anin ka san ma'anarsa, a ce a baka masters. Masu karantarwa a masallacin Annabi a nan cikin garin Madina haram, mai ƙarancin albashi a cikin su shine wanda ake biyan riyal 20,000 a wata. Darasi uku yake a sati, riyal 20,000. Riyal 20,000 ɗin nan in ka mayar uku a sati, saboda an san kimar ilimin addini. Jiyan nan muke magana da wani dan boko, Allah ya sa masa imani, yake faɗin abin da yake a jiharsa. Ya ce na fahimci matsalolin da mutanenmu suke ciki. Mutum bai da lafiya, kai shi asibiti, wahala ta kashe shi, an ga an rasa mai taimakon shi. Ya ce akwai masu fama da cutar koda, yana daga abin da ke wahalarwa, sai mutuwa suke saboda ba taimako. Sai ya ce a albashi na na cire 500,000 duk wata ina ba asibitin garinmu. Duk wanda ya zo da wannan cutar bai da hali, a cire cikin wannan 500,000 ɗin a treating ɗin shi tafi fi sabilillahi. Ya ce na ƙara cire 300,000 saboda mota ta kan yi accident, a ɗebo talakawa sun yi jina-jina a kawo su asibiti, ba a ma gane yan uwansu ba, ana sayo a siyo magani a wasu abubuwa a treating ɗin su, ƙarshe wani har ya mutu saboda ba sai da za a samu kuɗin ba. Ya ce wannan kuma na ware 300,000 a na duk wata, shi kuma a sa a wannan. Ya ce akwai mace da za ta zo haihuwa asibiti, yan abubuwa ana buƙata, ba ta da halin yi, wata ma cikinsu ciwo ya kama ta saboda rashin allurar tetanus. Ya ce na ware 200,000 a cikin albashi na duk wata, shi ma ina bayarwa. Naira nawa kenan? Ya ce akwai masallaci da ake ginawa a wuri kaza, ya ce 'yan makaranta ne. Ya ce saboda wannan banda ƙarfin da zan iya ɗaukan kuɗi dunkulen ba su, amma albashi na na musu alƙawarin 200,000 duk wata har da za a gama ginin masallacin. Miliyan 1 da nawa? Ya ce cikin albashin shi. Da ya faɗi wannan sai abin yi mamaki, da kalle shi sa ranka da to albashin da haka har nawa ne? Ya ce to malam, albashin ne gashi nan da yawa, a ce mutum da yana biyan shi kuɗin da ya kai miliyan 1,700,000 a wata. Ya ce to me za ka yi da wannan kuɗin in ba rashin imanin al'ummar mu ba? Saboda haka miliyan 1,700,000 da ake biya na albashi, ni kuma na ba Allah miliyan 1,200,000 duk wata.
Ni da iyalai na ce 500,000 ta ishe mu a watan mu rayu lafiya kalau. Ana biyan mutum ɗaya 1,100,700, suna nan ba a san iyakarsu ba. Makarancin Ƙur'ani nawa ake biyan shi? Alaramma nawa ake biyan shi? Wannan kuɗin da ake biyan wannan, shi wannan bai da haƙƙi. In wancan ilimi ne, wannan ma ba ilimi ba ne. In wancan na taimakon al'umma, wannan da Ƙur'ani sa bai taimakon al'umma. Kai, wai ba ku yadda Ƙur'ani littafin Allah ba ne? Idan ƙasa ta shiga bala'i, me ake cewa a karanta? Ba ku an samu ba? Ba Ƙur'ani ake karantawa ba? In gaskiya ne, dan me da kuka ce a karanta Ƙur'ani ba ku ce Bible ma a karanta ba? Sai ku ce a karanta yadda aka karanta Suratul Baqara, to a karanta Genesis ko Revelation ko wasiƙa zuwa ga Korintiyawa ko wasiƙar manzo Buluzu, a karanta ta ita ma a roƙi Allah mana. Me ake karantawa a roƙi Allah? To dan me ba ku san kimar Qur'anin ba? Kun mai da alarammomi sun zama Empire Brigade, yan kwana-kwana. Kenan wannan ya nuna dole sai mun canza tsari, dole sai mun canza tsari. Mu karantar da 'ya'yanmu Qur'ani, mu karantar da su littafin Allah su sha su ƙoshi. Turancin kuma mu karantar da su su yi turanci da bature mai jan kunne su turanta matsayaci. Da wannan ne za a samu gyara. Idan muka shigo Abuja, in mun shiga ofis mun samu darakta, mu samu yana da hada izo 30. In mun samu permanent secretary, mu samu tsohon alaramma ne. In mun samu wani chairman na wani board ko parastatal, in musulmi ne, mu same shi ya sauke Bulugul Marami akalla. Za a samu gyara ko ba za a samu gyara ba? Daga lokacin da ba mu fara samun irin wayannan ba, ba sai da za a lalace ba. Ku kalli 'yan siyasa mu yadda addini ya koma a wajensu. Kwanan nan a Bauchi, a masallacin Juma'a na Gwallaga da ke Bauchi, wani bawan Allah mai imani cikin musulmai da muke da su ya je masallacin ya yi sallah, ya ce za mu faɗaɗa masallaci, za mu gina muku labirari a masallaci da conference hall da kaza da kaza domin ku ci gaba da aikace-aikace alkhairi a ciki. Ya fara yana yi a ina masallaci yake ginawa, sai kuma wani ɗan siyasan ya ɗauki nauyi ya biya kuɗi a yi rubutu a jarida a yi wa wannan mai gina masallaci sharri, wai ya raba kan al'umma, don me yake gina masallaci bai gina coci ba? Musulmi suna nan da nan su faɗi kadi. Wai shi me yasa yake wannan? Wai bari ya ɓata wa wannan siyasa, wai hanyar da zai ɓata masa siyasa wai shine bari ya nuna wai cewa wai ya taimaki musulmai. Ya taimaki wa? Da labarin tambaye ku, an yi wa musulmai ta'addanci da dama a Najeriya, mai yan malfa bai je ba, da abin da ya faru a Madalla ya faru, ya je ko bai je ba? To idan wani zai kishin addini sa, sai ka ce dan me musulmi zai kishin addini? Kai saurara ka ji, in za ka zama arne ka zama arne kawai, kada ka bata mana lokaci. Duk kuma abin da ya jawo wannan shine mutum ya sha boko zalla ba haɗa masa ita da sunna ba. Dole sai mun ɗauki wannan mataki. Matasa, ku tashi ku nemi ilimi, ku tashi ku koyi sana'a, ku tsaya da kanku yadda ba wani ɗan siyasan da zai zare muku ido ko ya wasa da ku. Ranar zaɓe ku ce sai mutumin kirki, ku tsaya ku cije, forward ever, backward never, sai an samu mutanen kirki. Da wannan ne kadai za mu iya ceton kanmu daga halin da muka samu kanmu a ƙasa. Ya ku bayin Allah, tun ɗazu ana nuna mun lokaci. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Dakata ala ramma, sarakunan mu na musulunci, baran ce sarakunan gargajiya ba, da mai sanda ta ɗaya da sanda ta biyu da sanda ta uku, a ƙarƙashin masarautun ku rinƙa shirya foundation za a rinka taimakawa 'ya'yan talakawa ana karatu. Kowane sarki a cikin gidan da ake baka percentage daga ƙananan hukumomi ko daga jiha, ka ware wani kuɗi ka kafa foundation a rinka 'ya'yan talakawa. Ya ku sarakuna, in kun yi wannan Allah zai ƙara muku daraja, ya ɗaukaka darajar ku. Me Allah zai musu in sun yi aiki da wa'azi su ma alarama?
وإذا ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu in sun yi aiki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitamuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! To, insha Allah mun zo ƙarshen wannan karatu da aka shirya a wannan waje don taya murna ga ɗan uwa da Allah ya azurta shi da damar da har ya gina gidan mai. Allah ya ƙara masa arziki kuma ya yawaita irinsu a wannan waje, ya yawaita irinsu a wannan gari da kuma ƙasa baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. To, insha Allah, kamar yadda muka sani, an zo ƙarshen wa'azi. Abinda muke fata, Allah ya ba mu ikon aiki da abinda muka ji. Sannan Allah maɗaukin sarki ya mai da kowa gida lafiya. Allah maɗaukin sarki ya rufa mana asiri duniya da lahira. Za mu buƙaci Imam, za mu buƙaci idan Imam yana kusa, Imam Jibrin yana kusa, ya zo ya rufe mana da addu'a.
A jama'a, a ƙara haƙuri da Allah. Kafin zuwan mai rufewa da addu'a, za mu gayyaci mataimakin shugaban majalisar malamai ta FCT, a Sheikh Muhammad Awal Mai Gaskiya, zai zo ya mana jawabin godiya musamman ga waɗannan manya-manyan malumanmu da suka ziyarce mu. Mu yi musu godiya a madadin ƙungiya baki ɗaya. Don haka, akramakumullahu, bismillah.
Jawabin godiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon cika alkawari da aka yi na zuwa a aiwatar da wannan babbar ibada na wa'azi, kiran mutane kitabu wa sunna. Wayanda suka zo mana daga bakinmu, wayanda suka halarci wannan wuri, muna yi musu godiya, muna yi musu fatan alkhairi. Su ne a Sheikh Kabir Haruna Gombe da Sheikh Abdulbasir Unguwan Mai Kawo da kuma Sheikh Jamilu Abubakar Albani da sauran malamai da suka biyo bayansu da kuma sauran alarammomi wayanda suka yi attending wannan lacca. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Banda wannan, shi wanda ya shirya wannan, wanda aka tare don a taya shi murnar arzikin da Allah ya yi masa.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم.
Allah ya sa muna ƙarƙashin manzan Allah.
فمن أوتي كتابه بيمينه.
Me zai ce musu?
فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات.
Me zai faru?
ثم لا تجد لك علينا نصيرا. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها، وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا، ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Sai ka kai.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك، عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Sura ɗaya.
وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma badu yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nufe mu da haɗuwa a wannan gari mai albarka, a wannan gari na Mil 10, wanda yake ƙarƙashin ƙaramar hukumar Sabon Gari, Sabon Garin da ke jihar Kaduna, jihar Kaduna, Najeriya. Fatanmu yadda muka haɗu a nan, Ubangiji ya tara mu a aljanna. Wa'azi ya gabata wanda ɗan uwana ya yi, Malam Abdullahi Aqida. Ina mai addu'a ta alkhairi, Allah ya sa wannan cikin mizan na hasanat ɗin shi, kuma Allah ya sa wannan ya zama sanadiyyar shigan mu aljanna gaba ɗaya mu da shi. Ba zan gushe ba ina addu'a ta cewa ina roƙon Allah ya sa ni ne na farkon wanda zan fara shiga aljanna kafin kowa a filin nan ya shiga. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Wato yan uwa masu albarka, wata gajeruwar sura nake so na karanta, wanda al'imamu Shafi'i Muhammad ibn Idris, wanda malamai suke cewa wannan malami saboda tsananin yadda ya iya larabci, ya san larabci, ya san lubbin larabci, ya san asrar na lugha, ya san nahau, ya san mantiq, ya san balaga, ya san sarfu, ya san duk wa'innan ilmomin, da zai rubuta littafi da irin yaren larabcin da ya sani ya kware, duk duniya ba wanda zai iya karanta littafin. Akwai sura guda ɗaya a cikin Alkur'ani, yake cewa da Ubangiji bai saukar da wata sura ba sai ita kaɗai kawai, ya ce da mutane za su yi karanta ta, su yi amfani da abin da take ciki, abin da ke cikin suran, ya ce da kowa ya zama ya wadata, ba wanda zai samu, ba mai sauran matsala. Wato wannan sura ita ce Suratul Asr.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala, alaramma, me yake farawa da shi?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والعصر.
Na'am.
إن الإنسان لفي خسر.
To dan tsaya, full stop. Allah ya ce wal asr, ina rantsuwa da al asr. Lafazin al asr, al Imam Ibn Abbas ya ce shine addahar. Allah ya rantse da zamani. Imamu Qatada ya ce al asr shine al lailu wan nahar. Allah ya rantse da dare da rana. Wasu malaman suka ce akhirul layl, Ubangiji ya rantse da ƙarshen ainihin al-layl, dare. Wasu malaman suka ce akhirun nahar. Komai menene, Ubangiji subhanahu wataala a nan ya rantse da al'asr. Malamai suka ce duk abin da Ubangiji subhanahu wataala ya rantse da shi yana nuna mahimmancin wannan abu a cikin Alkur'ani. Alaramma, tun da kai ɗan birni ne a cikin Alkur'ani, kai mutumin Zaria ne a cikin Alkur'ani, ba mutumin Kano ba, alaramma. A cikin Alkur'ani Allah ya rantse da abubuwa da yawa a cikin Alkur'ani. A farko Ubangiji subhanahu wataala ya ce wattini wa zaitun, alaramma.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والتين والزيتون.
Rantsuwa ta biyu.
وطور سينين.
Na uku, alaramma.
وهذا البلد الأمين.
To ka tsallaka ka je ce wa shamsi wa duhaha.
والشمس وضحاها.
Na biyu fa, alaramma.
والقمر إذا تلاها.
Na uku fa wannan sura.
والنهار إذا جلاها.
Alaramma, bar wannan suran, a wata suran Allah ya ce wa duha.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am, ina jin ka.
والضحى.
Na biyu.
والليل إذا سجى.
Tsallaka wata sura, alaramma.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا.
International alaramma kenan. Wannan bai da matsala insha Allah. Kun ga Allah ya rantse da wayannan abubuwan. Babban abun da ya fi mahimmanci wanda Allah ya rantse da shi shine Annabi Muhammad. Allah ya rantse da rayuwar Annabi Muhammad. Alaramma, ka je cikin Suratul Hijiri, ka tsallake aya 1 har sai ka je aya ta 70, ka tsallake ta 71, ka ja aya ta 72, alaramma, a cikin Suratul Hijiri.
لعمرك.
Ya mutane suke?
إنهم لفي سكرتهم
يعمهون. Allahu akbar. Allah sai ya ce la'amruk, na rantse da rayuwarka ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya rantse da rayuwar Annabi Muhammad don ya nuna ma mutanen duniya a duk duniya ba mutumin da yake da mahimmanci kamar Annabi Muhammad. To yanda Allah ya rantse da rayuwar Annabi Muhammad, haka kuma Allah ya rantse da zamani. Ya ce wal asru, na rantse da zamani. Wasu malaman suka ce al'asrun nan ana nufin sallar la'asar ne. Wasu malamai suka ce al'asrun nan sallar la'asar ne amma taran Juma'a. Me dalilin su? Suka ce hadisin da ya inganta na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar Juma'a akwai wata sa'a ba wani ɗa mumini da zo roƙi Allah a wannan sa'ar face Allah ya biya mushi buƙata. Saboda haka suka ce wannan lokacin ne Allah yake rantsuwa da shi. Jama'a, menene mahimmancin rantsuwar? Mahimmancin rantsuwar shine kai ɗan adam ana nuna ma zamani yana wucewa, lokaci yana wucewa. In dai rana za ta fito ta faɗi, wata rana za a wayi gari, jama'a, duk wanda yake filin nan babu ko ɗaya, kowa ya amsa kiran Allah. Wannan shine amfanin rantsuwar. Shi yasa Ubangiji da ya ga dama sai ya raba rayuwar ɗan adam kashi uku. Akwai rayuwa wacce take ta rayuwarka ta tsufuliya, akwai rayuwa ta kuwa, akwai rayuwa ta shaikuka. Wannan zaka same shi a aya ɗaya a cikin Alkur'ani. Allah ya ce Allahu allazi khalaqakum min dha'f.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة.
Bayan nan fa, alarma.
ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا.
Ya aikin Allah yake?
يخلق ما يشاء.
Saboda mene?
وهو العليم القدير.
Allah ya ce Allahu allazi khalaqakum min dha'f. Allah shine ya halicce ku, ku ɗan adam, min dha'f, daga rauni. Malamai suke cewa da'af saboda raunin ɗan adam. Jama'a, lokacin da mahaifiyar shi ta zauna ta haifi ɗan adam, yana wajen a matsayin shi na jariri, in za ka ɗauke shi baka iya ɗaukan shi da hannunka haka jama'a, sai ka sa tsumma ka ɗauke shi saboda rauni. A lokacin ɗan adam gashi nan a tsimman goyo, amma za a yi ihu yana kwance, amma ba zai tashi ba, yana bacci saboda rauni.
Sai Allah ce summa ja'ala min ba'di dhafin quwwatan wa shayba. Bayan rauni sai Ubangiji ya bashi ƙarfi, ya zama bayan yana rauni bai san abun da yake ba. Dan jariri da wuta za ta taso ta kama ɗakin da take, sai dai ta ƙona shi, amma bai iya guduwa. Jama'a, jariri ne amma bai san sunan mahaifiyar shi ba. Jariri ne bai san Asabar ba, bai san Lahadi ba, bai san Litini ba, bai san Talata ba, bai san malam wane ba, bai san shek wane ba, bai san ruwan zafi ba, bai san ruwan sanyi ba. Wannan rauni kenan da Allah ya halicci ɗan adam. Thumma ja'ala min ba'di dhafin quwwa. Bayan yana wannan raunin sai Ubangiji ya bashi ƙarfi. Zaka ga ɗan adam akwai lokacin da zai kai ƙarfi, matsayin shi gashi na yana da ƙarfi, yana jin ya isa. A lokacin ne wanda yake ɗan adam fajiri sai ka je yana alfahari, yana cewa kamar mu an isa ya mana kaza, kamar mu duk wanda ya taka mu za mu taka shi, kamar mu duk wanda ya ja da mu sai mun karya shi. Me yake takama da shi? In mulki ne mun fi shi mulki, in kuɗi ne mun fi shi mulki, sai mun fi shi kuɗi, idan sarauta ne mu 'yan sarauta ne. Ayya, kai wawa ne, baka gane kai waye ba. Ubangiji subhanahu wataala a cikin Suratul Adiyat ya rantse da abubuwa da yawa, sai ya tabbatar da irin wannan ɗan adam ɗin hasararre ne. Allah ya ce wal adiyati dhabaha.
والعاديات ضبحا.
Bayan nan fa, alaramma.
فالموريات قدحا.
Bayan nan fa, mu je.
فالمغيرات صبحا.
Ka kusa, alaramma.
فأثرن به نقعا.
Matsa kusa, aha.
فوسطن به جمعا.
Ka zo daidai. Sai Allah ce mene?
إن الإنسان لربه لكنود.
Kun ji da Allah ya gama rantsuwan sai ya ce lalle dan adam li rabbihi, game da ubangijin shi, wannan ɗan adam ɗin mai ɗagawa ne, baya ji. To wannan ɗan adam ɗin wanda ya manta daga yaushe aka halice shi, ya manta daga ina ne asalin shi, amma shi ne yake jin shi wani ne, shi ne yake jin ba za a yi addini ba sai da shi, shi ne yake jin ya fi ƙarfin kowa, shi ne yake jin shi mai mulki ne, yana jin shi gwamna ne, yana jin shi excellency ne, yana jin shi sanita ne. Waye ki waye abokan adawan shi? Masu addini. Meye matsalar masu addini? Sun ce a bautata ma Allah. Meye matsalar su? Sun ce ba za a bautata ma Allah ba sai yanda Annabi Muhammad ya karantar. Shi kenan ya sa musu ido. Jama'a, ku duba ku ga me ke faruwa a duniya. Jama'a, yanzu a duniya addinin Musulunci, yanda manzo Allah ce bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban fatuba lil ghuraba, haka addinin Musulunci yanzu ya zama addini sabo, ya zama bakon addini. Duk wanda kaga ana takura mai musulmi ne, duk wanda kaga ana kashe shi musulmi ne. Jama'a, ga wata fitina da ta fito mana a duniya, wai ana cewa Boko Haramun. Mu muna tambaya, Boko Haramun ne ko gwamnati haramun? Ku musulmin Najeriya, an sa media, an sa rediyo, an sa TV, amma musulmi fenti. Wannan irin fenti? Bakin fenti, yanda in an zo an kama musulmi dan uwanka ba za ka ji komai ba, sai ka ce dan Boko Haramun ne. Wallahi mu ba yan Boko Haram ba ne, sunna muke bi. Amma jama'a, ku je ku ji rediyo, tashin hankali bai kai wata 2 ba a Maiduguri aka je gida aka kama mutane wanda suke ahlus sunna ne, kusan mutum bakwai aka kakkashe su. Da sunan mene? Da sunan Boko Haramun. Gashi nan duk inda ka je a Niger, yau bai kai wata 1 ba aka kama mutum guda 20, gaba ɗayan su ahlus sunna ne da Boko Haram. Me matsalar su ne? Me matsalar wannan gwamnatin? Abinda wannan gwamnatin take so ta dawo da shi, in ba ku manta ba jama'a, shine yaƙin Bayafra. Abinda aka yi a baya shine ake so a yi muku yanzu, aka canza mai salo. Idan ba ku gane ba, shine lokacin da aka yi mitin a Najeriya nan, aka ce za a kashe wasu manya-manya guda huɗu. A lokacin aka ce za a kashe Sardauna Ahmadu Bello, a lokacin aka ce za a kashe Akintola, a lokacin aka ce za a kashe Tafawa Balewa, a lokacin aka ce za a kashe wannan wanda ya mutu kwanan nan. Amma suka haɗu suka kashe wa'innan mutane ukun. Jama'a, aka kashe Sardauna, aka kashe Akintola, aka kashe Tafawa Balewa, dukansu musulmai ne. Abun mamaki jama'a, wannan Tafawa Balewan wanda ya kashe shi sai da ya sha taba ya goga mai taba a bayan shi. Abun mamaki jama'a, a Najeriya, a arewacin Najeriya, mutum irin Sardauna an kashe shi, baka isa ka fito gidan rediyo kai ta'aziyar Sardauna ba. Menene matsalar Sardauna? Musulmi ne. Me matsalar Tafawa Balewa? Musulmi ne. Shine gwamnatin ta canza salo, shine gwamnatin ta canza kama, aka zo yanzu ana ma musulmi ɗauki ɗaiɗai.